Amerika na roƙon ƙasan Isra'ila ta janye yaƙi da take da ƙasan Iran. All hostility front, yaƙi da take da Iran da Lebanon da Gaza, ta janye sojojinta, ta janye dakarunta. Idan kuka iya tunawa, shekaran jiya CENTCOM Commander Brad Cooper ya gana da Chief of Staff na ƙasar Isra'ila wanda ake kiran shi Eyal Zamir, sun tattauna akan Gabas ta Tsakiya. So Amerika tana neman ƙasan Isra'ila ta dakata da yaƙin da take yi da ƙasan Iran, sannan kuma ta dakata da yaƙin da take da Hezbollah, resistance groups, affiliated group na ƙasan Iran, sannan kuma ta janye dakarunta daga Gaza. Sai dai ga abin da ƙasan Isra'ila ta faɗi. Ƙasan Isra'ila ta ce ba fa za ta janye daga Gaza ba, kuma according to Benjamin Netanyahu, ya ce in dai yana prime minister ƙasan Isra'ila, ba zai taɓa barin Palestine ta zama ƙasan kanta ba, wato ƙasa state a matsayin ƙasa mai ‘yancin kanta ba. Sannan kuma Chief of Army Staff na ƙasar Isra'ila Eyal Zamir ya ce duk lokacin da suka gano CCTV, wato satellite information, wato kumbotson sama jannati ya nuna musu cewa ƙasan Iran tana sun fara ganin alamun cewa mutane suna shiga da fice a nuclear facilities inda suke ƙoƙarin mallakar makamin nuclear bombs. In sun ga alaman cewa wani abu yana faruwa, to maza maza za su kai hari a wannan nuclear facilities na ƙasan Iran, kamar yadda Chief of Staff na ƙasan Isra'ila Eyal Zamir ya faɗi. Sannan kuma idan suka ga cewa suna ƙoƙarin reviving ɗin missile storage nasu, wato production missile storage nasu inda suke ƙera missile ɗinsu, in suka ga cewa suna ƙoƙarin gyarawa, nan ma za su kai musu hari. Watan maganar gaskiya shine faɗa tsakanin ƙasan Iran da Isra'ila ba zai taɓa ƙarewa ba sai ran da Iran ta gama da ƙasan Isra'ila, nan ne za su dakata da faɗa da ƙasan Iran. Wato ba a samun zaman lafiya sai an gwabza faɗa. A zaman lafiya, ka nemi zaman lafiya, sai ka gwabza, abokin gabanka ya gane cewa za ka iya gamawa da shi, za ka iya destroying ɗin shi, to daga nan zai yi wa kansa karatun ta nutsu cewa lallai bai kamata in ƙara faɗa da wane ba. Amma duk lokaci ana neman faɗa ne lokacin da za ka yi faɗa ka kare kanka, to nan ne za a samu zaman lafiya. Amma ba a samun zaman lafiya a zaune a gu ɗaya, a'a. Iran ta riga ta sani. Iran tana da wannan tsarin ta shine eye for an eye. Iran ba ta neman faɗa haka kawai ta je ta nemi faɗanka, sai ka nemi faɗanta. In ka nemi faɗanta kuma sai ta koya maka hankali. So Iran har ba ta ce komai ba, saboda Prime Minister ƙasar Isra'ila a wani taron da ya yi kwana 3 da ya wuce cewa yana shirin kai hari ƙasan Iran. Ya ce yana shirin kai hari ƙasan Iran, kuma shi ɗaya zai kai wannan harin, kuma shi ba zai bar ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya ba. Amma fa abin mamaki shine ƙasan Isra'ila tana da makamin nukiliya, tana da kusan nuclear bombs, an ce kusan 400 take da shi, kuma ta ƙi yadda nuclear watchdog su zo su yi inspecting, su duba su ga cewa ƙasar Isra'ila tana da nuclear weapons, sun ƙi yadda. In fact, sun fita ma daga cikin wannan ƙungiyar Non Proliferation Treaty wanda suke lura da kar a samu ƙasashe suna da nuclear weapons, wato ya yaɗu, sun fita daga wannan ƙungiyar. Sannan kuma nuclear watchdog International Atomic Energy Agency sun san cewa ƙasar Isra'ila tana da makamin nukiliya, amma sun ƙi yadda su je su duba, sun ɓoye nuclear weapons ɗinsu, amma ba sa son ƙasan Iran ta mallaki makamin nukiliya. Kuma su suke barazana wa ƙasan Iran, suke kai hari wa ƙasan Iran, suke kashe shugabannin ƙasan Iran. Shugabanni da nuclear scientist nawa suka kashe na ƙasan Iran? Sun kashe nuclear scientist na ƙasan Iran biyu zuwa guda uku. Sun kashe shugabannin ƙasan Iran, sun kashe Janar Qasim Soleimani, Amerika da taimakon ƙasar Isra'ila, saboda Isra'ila ta bada intelligence report cewa yana Iraki, su kuma Amerika suka kai mishi hari suka kashe shi. Sun kashe Ayatollah Ali Khamenei, sun kashe mai bashi shawara, sun kashe ‘yan uwansa, sun kashe mutane da yawa, sun kashe IRGC commanders da yawa a Syria, sun kashe mutane da yawa na ƙasa. Amma ka gaya mini Iran ta je ta kashe shugaba haka kawai, ta je ta kashe shugaban ƙasar Isra'ila ko shugabannin ƙasan ko chief of army staff ko defense minister ko wani babba daga ciki, haka kawai Iran ba ta yi. To amma wannan karo ina gani kaman za ku tsokano tsuliyan dodo, sai kun gane kuranku. Allah ya sa mu dace.